Daga nan kowa je kwanta ya bacci. Tambaya ce da ni.
Madara mai kama da nono.
Tsakaninku da Allah, tsakaninku da wanda ibaka huhun da kake yin numfashi, kake bacci, kake tashi, in ya ga dama ya ɗauki ranka kana bacci, in ya ga dama ya ɗauka ka tashi, ka fita ka nema, ka hau babur, ka hau mota lami lafiya, ka je kasuwa ka dawo. Wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Allah da kansa ya ce ni ina yi wa annabi salati, mala'iku suna masa salati. Tambayar da nake sa in mana yanzu, shekara 1446 da hijirar manzan Allah, shirye 10 da rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da dukkanin ibadun da muke yi, yanzu wannan bawan Allah kawai sai ya zo ya bayyana rana ɗaya a cikin kwatami, yana fama tafiya ma a gwama ike yi, ya zo ya ce mana dukkan mu abin da muke ba daidai ba ne. Ina so in tambaye mu, to tambaya shine, idan ya je Makka da Madina, shi yake jan sallah? Mu ajiye aya, mu ajiye hadisi, tambaya ta hankali. Ya taɓa zuwa Maka ko? Idan ya je, sallarsa daban yake yi? A'a, tambaya, sallarsa daban yake yi? Yana musu sallah ko? Ko ka bi su sallah ko ka dawo gida. Madalla, abin liman. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ya san ƙarya yake. Na rantse da Allah, da ni da ku za mu iya zuwa mu tsaya a bakin kwata ko a tsakiyar titi, idan ƙarya muke yi shi ma ya tsaya a yi li'ani mu da shi, tsawa ta sauka akan mu mutu. Na rantse da Allah, ya san ƙarya ake yi. Wanda suke bin su sun san ƙarya suke yi. Sun riga sun sai da imaninsu ne da ɗan kuɗi ƙalilan. Ya samu wani pipe aka buɗe, ake ɗan tarzo masa ɗan tattalin arziki, yake ci ya kwanta, ya ɗan samu tsirarin mutane ya ba su wani abu, ya kwanta ya bacci. Kai kuma Ƙur'ani ne ce wala tashtaru bi ayati. To Ƙur'anin da kake tutiya da shi ma, shi kansa ma ba san ka yake yi ba, saboda baka ba san da ake amfani da shi ba. Ka taɓa ba direban dab jirgi ya tuka? Kai ku ka ji labarin an ce, "Salamu alaikum, ni ne direban dab inda nake ɗaukan dab daga Potiskum zuwa Lagos, don haka direban mu ya mutu, zan tuka." Za ku zauna? Shin za ku zauna? Ai a lokacin za ku ce to salamu salamu, bara mu fita jirgin ma mun haƙura. To duk wanda ya bi wancan bawan Allah, na rantse da Allah, tun a kabari ya san cewa shi dan kawai khuzuhu thumma aljahima thumma fi silsilatin. Manzon Allah ne fa zai je ya nemi, manzon Allah ne zai je ya nemi ceto a wajen Allah. Mun yi imani da wannan. Annabi Adam ya ce a'a, Annabi Suleiman, dukkansu, Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub wa Asbat, kowa ba wanda zai iya zuwa wurin Allah. Manzon Allah ya ce ana laha, ana ya je ya durƙusa. Wannan hadisin ana laha, ana laha, a Qur'ani ya zo? Ya zo bayaninsa cewa za a bashi ceto. An bashi, an ba da wannan labarin daga Annabi Adamu, ba za a samu ba sai abokan Annabi Muhammadu. In ya zo ya ce to ana laha, ana sa ce ka daga kanka ka tambayi abin da kake so, sai ya ce ummati, ummati. Haka za a je mu, kamar hadisin da ya zo a cikin Bai Haƙi, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne? Ya ce ku ne. Sai ce ina fatan in haɗu da ɗan uwana a aljanna. Sahabbai suka tambayi manzo Allah, su waye kuma ɗan uwanka, ba mu ba ne ba? Sai ya ce ku sahabbaina ne, ɗan uwana su ne waɗanda suka yi imani da ni ba su ganni ba. Mu da muka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muna sa ran za mu haɗu da shi a alkawfara, shiga aljanna. Kai kuma da baka yi imani da ma abin da i faɗa ba, da duk auratayyar da i, da yaƙin Uhud, da yaƙin Badar, da sallah, da sallar lami, da kama ruwan da yake yi, da yadda yake aura, ba kai da ba. In mun je lahirar kakka nuna ka samu. Ni ba mu san ka ba, na rantse da Allah dan musu suka zo suna mu abu abu ya ba. Ban san ka ba, mun gaya ma kan sauna annabi ba bai san ka ba. In kuwa rasa za ka yi, wallahi bai san ka ba. Ka tuba ga Allah, ku gaya mar ya tuba ga Allah. Wallahi gaskiya muke ga masa, ya tuba ga Allah, ya tuba ga Allah, ya tuba ga Allah. Salamu alaikum.